Secondary school a Kano aka daki wata yarinya a hannu, jini ya fashe a nan, aka ruga aka kai ta asibiti. Ana duba, likitan ya ce ai implant ta sa. Aka ce budurwa kuma ta sa? Aka zo aka tara assembly a nan Kano. A gaban assembly ta ce, "Wai meye malamai kuke damuwa? A bincika duk 'yan matan nan, kusan 60% a cikinsu duk suna da wannan implant ɗin a jiki na hana ɗaukar ciki." Aka bincika, an samu yarinya ta kai 1000 mai implant, 'yan mata. To Turawa sun ɗauke mana wannan tsoron, ba za su yi ciki ba, suna shan ƙwaya, suna sa implant, suna komai. Abu na biyu, tsoro na biyu, kan ranar da aka kai ki mijinki ya same ki ba budurwa ba, shi ma Turawa sun ɗauke wannan. Kai, na ga ƙwayar da aka zo da ita, in yarinya ma ta yi ciki wata ɗaya, in ta sha ta ko wata 2, za ta zauna sai ta yi wata 9 ko 10 sannan ta haihu a gidan mijinta. Shi ƙwayar riƙe cikin take. To kaga tunda duk wannan hawajis ɗin, duk waɗannan kariyar da za mu kare al'ummar mu an rushe su, me ya kamata mu riƙa wanda ba a isa a rushe ba? Shine tarbiyyar da iyaye za su ba 'ya'yansu, tarbiyyar tsoron Allah, tarbiyyar kula. Yarinyarka da ta ɗaga ta kai shekara 14, 13, 14, ka sa ido a kanta, kuma wallahi ka ɗauki komai nata. A ƙarshen wata ka tambayi uwarta, ta fara al'ada, ga kuɗin pad, ta je ta saya. Ina kayan kwalliya, ka yo mata shopping ɗin kayan kwalliya, gashi. Ankon ƙawarki, best friend ɗinki za a mata, ga anko, je ki saya. Na ɗauke miki komai, ban yadda ki tambayi wani saurayi ba. Duk wanda ya ƙyale yarsa da wayar 40,000 zuwa sama, ba shi ya saya mata ba. Tana hawa network yanda ta ga dama, ba shi yake sai mata data ba. Tana anko da takalma da jaka yanda take so, ba shi yake mata ba. To wallahi ka haifi mazinaciya, sai wadda Allah ya kiyaye. Dan samarin yanzu ba wanda yake kashewa yarinya kuɗi haka siɗa. Haka ya kamata mu kula da su ko mu ɗauki buƙatunsu. Budurwa ‘yarka ta fita, abin da take so kaga tana sha'awa, ka sai mata, ka sai mata kayan kwalliya, ka yi mata anko, ka mata ka ci kuɗa, ko abincinku za ku yi squeezing. In kuna cin shinkafa da nama, a ƙi cin nama na sati 2, ka tara kuɗin ka mata anko, ka ce fita ke ma a ce ‘yar wane ce. Wallahi ka yi, dan akwai masu ankon suna nan jahis, kuɗin yana nan a kanta, kawai jira suke a kawo. To dole sai mun sa wannan ita ce mas'uliyya da ka zama uba. Ba kawai a arha ba kai aure ka zama uba, a'a, wannan ita ce mas'uliyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai fara war rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, sai aka fada da kai mai gida. Kuma ya ishe ka zunufi a wajen Allah, kafa bil mar'i isman an yudayyi man ya'ul. Ya ishe ka zunufi a wajen Allah ka so zartar da iyalan nan naka, baka kula da abincinsu ba, da tarbiyyarsu, da kula da su, baka yi wa Allah komai ba na zunufi sai wannan kawai. Manzo Allah ya ce ya ishe ka shiga wuta. Haka da ka zama uba ba sakit ba ne ba, ba kawai haka nan ba. Daga ranar da ka haihu to ka san mas'uliya ta ƙaru a kanka. Ba kawai kai ta zubewa al'umma ‘ya'ya ba, kana barinsu da bala'i. Wannan shine nike fata.
Ka yi magana, ka yi ta'aliki dangane da abin da mai lakca ya yi, to wataƙila duk abin da ka faɗa kawai sai dai ka zo ka iske shi ya yaɗu a duniya, yaɗuwar da kai ba ka taɓa tunanin ma ba irin wannan yaɗuwar. Ka zata 'yan mutanen da ka sanya a gaba a wani waje, a wani ƙauye ko a wani waje nan shi kenan, sai ka faɗa musu, to sai abu da ya yaɗu. To a cikin abin akwai kuskure da na yi, da na ce wajen akan maganar implant a wata secondary school, an yi ta damuna da waya a kai cewa ai 1000 ka ce. Duk wanda ya bugo waya sai in ce a'a, kuskure na yi, dan a lokacin ma a ƙarshen lecture, to amma ba a fito ba, mun yi magana da Abdallah, na ce ai ni abin da na so in ce kusan 100, sai na ce kusan 1000. To wannan figure ɗin kawai da aka faɗa, mutane ita ce ta dame su, ba wai abin da aka faɗa na tarbiyya ba, Ba abin da aka faɗa a baya ba, ba abin da aka faɗa kaza ba, wai kawai dan mi ka ce 1000? Shine musibar, shine bala'in, shine abubuwa. To kaga lokacin da mutum yake lakca ana abin nan, zai ta iya yiwuwa ya faɗa abu kawai bakinsa ya faɗa. To ko daga baya ka gano an gyara ma, ka zo ka faɗa wancan abin da ka faɗa shi zai ci gaba. To kuma mutane ba za su ma uzuri ba su faɗa abin da ka faɗa ɗin a baya, kuma su ga me kake so ka tabbatar ko me ka faɗa a gaba. Kawai abin da za su yi cewa dan me ka ce 1000. To wannan shine, dan haka kuskure ne na ce 1000, abin da nake nufi kusan 100. Naka to shi kenan sai a mai da wukar dan Allah, kada a yi ta hayaniya, a yi tashin hankali, a yi ta menene, a yi ta abubuwan da ba makasudin ma abin ake kallo ba. Kai kana makasudin wani abu da ya lalace ya za a gyara shi, shi wani yana makasudin ya zai tozartar da kai ka faɗa abu. Haka jama'an mu suke. To amma kuma wannan ba komai ba ne ba.